Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman game da maganar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi a yayin da yake wani jawabi a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake bayani game da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yana cikin bayani ne sai ta kawo shi inda ya ɗan yi wani tsokaci akan maganar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi na maganar Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya ɗin nan, inda wannan maganar da tsokacin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ta jawo Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wa Prof zazzafan raddi tare da wasu maganganu da ya yi sosai, wanda ya kushe Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya nuna cewa maganar da ya yi ta sauka daga kan hanya, ta sauka daga kan doron musulunci. Insha Allahu za mu kawo muku maganar da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ɗin da kuma shi maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Bayan haka sannan za a tattauna, za a dan tsage gaskiya game da ita wa'annan maganganu guda biyu tsakanin maganar Prof da kuma shi raddin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Sannan kuma za a kawo maganganu na magabata sosai akan wannan abu, wannan maganar. Insha Allahu ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don tabbatar da gaskiya, shin tsakanin Prof Maqari da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi waye yake akan gaskiya dangane da wannan maganar. Ku kasance tare da mu yanzu ‘yan uwa don tsage gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ji a rufe wannan wajen saboda akwai tashwish. So kamar yadda na muku alkawari ‘yan uwa a dangane da wannan qadiyya, wannan mas'ala, cewa wannan lokaci za mu tattauna a kanta. Amma batu za mu yi na adalci cikin dukkan waɗansu zantuka da a shi farfeso ya sake akan waɗannan salatan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda a daidai wannan lokaci waɗannan zantuka suke ta yawo. Hakika waɗannan zantuka kamar da sun wuce, waɗannan zantuka kamar an manta, to amma sai gashi kuma an sake dawo da wannan qadiyya, an sake dawo da wannan mas'ala. Kuma abinda nake mamaki a kai shine bai kamata mutane lokacin da mutum ya faɗi magana ba tare da an kalli maganar ta yadda za a fuskance ta da adalci ba. Domin yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu zamto masu adalci a cikin zantukan mu baki ɗaya. Kamar yadda kullum nake faɗa, Allah yana faɗa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'insu mutane ta ɗauke ku ku kasa musu adalci. I'dilu, ku yi adalci, wannan adalcin shi yafi kusa da tsoron Allah. So saboda haka ‘yan uwa, insha Allah akwai bayanan da nake so in gabatar a kan wannan mas'ala ɗin. Kuma za mu yi ƙoƙari mu faɗi abin da muka fahimta akan mas'alar. Ta yiwu cikin abin da zan iya bijirowa ya zamana na fahimci wani abin da ba hakan shi ɗin ma profesan ya Nufa ba, amma iya abun da muka fahimta da maganar mu ma za mu faɗa. Saboda da yawa akwai mutane suna sake zantuka a kai, kuma kowa da irin abun da yake faɗa. Galibi idan mutum ya sake magana, idan bai faɗi abu a fili ba, to yana iya yiwuwa mutane su yi wa wannan abun wata fahimta wanda yake na ijtihadin su ne, ko ƙoƙarin su ne, ko iya hangen su da wannan magana ɗin. So insha Allahu za mu danna waɗannan maganganu, waɗannan zantuka da shi Professor Ibrahim Makari ya faɗe su, kuma da yadda shi Malam Idris ya fahimci wannan zantuka, da kuma yadda ni na fahimci wannan zantuka ɗin. Kuma insha Allahu, saboda mu yi ƙoƙari tunda mun ce addini muke yi, so ya zamana muna faɗan abun da yake na daidai, ya zamana muna ƙoƙari muna kamanta adalci a cikin al'amuranmu, kar ya zama wato rashin adalci ta yi gaba-gaba da al'amura ɗin. So kai tsaye a dangane da wannan ƙadiyya, a dangane da wannan mas'ala, watan idan muka ɗauki a waɗannan zantuka nan da minti 2 zan yi ƙoƙari in saka su. Sannan idan na saka waɗannan zantuka, to zan yi sharha a kansu, zan tattauna a kansu, sannan sai mu bar al'umma su yi hukunci a cikin waɗannan zantuka da za mu sake. Sabida wato duk lokacin da ake jefo waɗansu zantuka waɗanda ba a fahimce su ba, to kuma aka sake su a cikin al'umma, to zai zama al'umma an rikita tunaninsu, sannan kuma ya zama na a ce abun addini ne, an mayar da wannan abun addini, sannan kuma wani ya zo ya hau kan wata ƙila tuntuɓe ko kuskure, kuma ya dinga ibada da wannan tuntuɓe ko kuskure ɗin. To saboda haka bisa wannan dalili, kamar yadda kowa ya samu ‘yancin ya fito ya faɗi abun da ya fahimta akan mas'alar, to haka muke da ‘yancin mu fito mu faɗi abun da muka fahimta akan wannan mas'ala da abun da muke kallo akan abun da ya shafi wannan mas'ala. Kuma alhamdulillah, kamar yadda dama na riga na yi alkawari akan daidai wannan time ɗin zan hau in faɗi abun da na fahimta a dangane da abun da ya shafi waɗannan salatai, wanda kuma magana ce wanda dama kusan ta wuce, to amma kuma sai ta sake dawowa. Insha Allahu yanzu kai tsaye abunda zan fara da shi, zan saka waɗannan zantuka ɗin. Ka saka mun waɗannan zantuka saboda mutane su saurari waɗannan zantuka. Abunda shi ina nufin Professor Ibrahim Makari ya faɗa da abunda Malam Idris ya zo ya sake, sai mu ji zantuka ɗin, sannan sai in zo in ƙara sharha a kai insha Allah. Saboda haka kai tsaye, ƙwarai kana iya haskawa kowa ya gani.
Ta wani rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na son buɗe wannan, ya yi wata magana akan salatai, an ta magana, amma
Kun fara ji? Ya ce an yi ta magana, an yi ta surutai akan wani ɗan uwa, akan wani salati. Ya ce ba na so in buɗe wannan. Ta yi ka buɗe. Ai ka buɗe. Ka buɗe Makari. To da ya ce ɗan uwan ne, wa ɗan uwan ne? Kai tafi da wa ɗan uwan da yake nufi? Abul Fasadi. Abul Fasadi, ba na ce muku da fito muku karara ku ji bane, Abul Fasadi yake nufi. Ba wa mai biro ya bani, wa mai biro ya bani, ba ni biro. Ba ni biro. Yawwa. Dan uwan nan shine Abul Fasadi. Ko ka san me kuke kiransa? Abul Fasadi. Kuma wani salati ne aka ce shi aka ta ce ku je a kansa? Salatul Fatihi da kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji? Yace baya son ya buɗe abun. Yace sai ka buɗe Makari. Kuma ya ce wani ɗan uwa. Kun san ɗan uwa? Abul Fasadi. Shine ɗan uwansa. To bar ku ji. Da mu yi da ku bar sake kai farko ku ji. In ya zarce kuma sai mu zarce mu ma. Ina so in muka wuce wannan gaban. Ya Haƙuri mana, iya haƙuri mana. Ai ina son ya je ƙarshe ne.
Najeriya kan wani ɗan uwa, ba na so in buɗe wannan. Ya yi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba haka ba, ai da dama sun zo wajen manzan Allah sallallahu neman abu, ya ba su abu, ya ce masu wannan, wata yana nufin zikiri, ya ce masu wannan ya fi kowanne, sai kuma mu ga wasu sun zo ya ba su wani daban, kuma ya ce masu shi ya fi kowanne. Ashe shi fifikon wani abu ne da yake da alaka da wa aka ba, menene ya dace da shi, da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan. Ba haka ba, magabata, malamai, manzan Allah sallallahu zai iya yin abu shi wannan abin makruhi ne, makruhi fa, ko manzan Allah sallallahu ya yi, amma su ce makruhi ne kuma bil ijma, ba wai malami ɗaya ko biyu ya ce makruhi ba, a dukansu su taru su ce makruhi ne.
Abinda manzo Allah ya yi.
Ai wuce nan ma.
A wuce nan.
Don makruhi za a iya yi a wani yanayi ko?
Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi, sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba su yi ba.
Gaba ɗaya ba da aiki da shi ba, hadisin manzo Allah ba. Malamai da su faɗa.
Kaman hadisin wanda ya sha giya.
Kaman haka, kaman hadisi Kashe wanda ya sha giya.
Ko ba su ce ba za a yi aiki da shi ba?
Malamai suka ce ba da ijma'a.
Ko? Kamar hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu ma.
Gashi na zo da
hadisi. Sallam ba ruwa ba hadari ba su.
To, da farko dai alhamdulillah, mutane na san sun saurari wannan zantuka duka. Abin da ya sa na bari har zuwa ƙarshe saboda mutane su ji abubuwan yadda suke. Da farko wannan nukɗa za mu fara ɗaukowa wajen faɗin shi Professor Ibrahim Makari, a da ana ta rikici a Najeriya kan wani ɗan uwa, ya ce ban so a in buɗe wannan ba. Ya yi wata magana sai ya ce a wato ya yi wata magana muhallu shahid, sai ya ce akan salatai an yi ta magana. Ma'ana dai ya yi magana akan salatai kuma an yi ta magana. Wato in an fahimta, kamar yadda shi Malam Idris ya sake magana akan cewa wato matsala da ta faru lokacin da ina gani ko Malam Abul Fathi ne ya sake magana akan salatul, ina nufin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. To da farko dai yan uwa, wannan ita ce kamar fahimtar maganar. To akwai abin da nake so in tauna a nan, amma bayan na karanta waɗannan abubuwa sannan sai in zo in faɗi abubuwan da ya kamata in faɗa a kai. Na biyu sai ke cewa shi Professor Ibrahim Makari, inda yake cewa amma duk almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah da abu baya nufin wannan abu shi ya fi, wato baya nufin shi ya fi kowanne, wato a jinsin wannan abun, sai idan manzan Allah ne ya faɗi shi wannan ɗin ya fi. A lura da wannan da kyau. To a daidai waɗannan zantuka, a yayin da wataƙila shi Malam Idris ya yi irin nashi fahimta a ƙarƙashin wannan magana, sannan ni ina da fahimta ta akan wannan magana. Kuma ‘yan uwa, da farko dai ni a fahimta ta dama ina itlaƙin Salatul Ibrahimiyya ta fi salatai a.
A wajena ni na ɗauki wannan fahimta. Sai dai mu sani ya bambanta da in ce salatul Ibrahimiyya ya fi har a wajen Allah. Ya bambanta da in ce salatul Ibrahimiyya baki ɗaya ita ce tafi a wajen dukkan wanda ya furta magana. A fahimci maganar sosai don a fahimta, a cikin duk wanda ya furta magana, ko da sai in kawo wani sharaɗi, in ce misali wannan ya yi don Allah, wannan bai yi don Allah ba. To amma idan aka yi itilaki, ni a wajena zan iya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. So a bisa wani dalili, kafin in ƙara sharha akan wannan, bisa dalili na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an samu ruwayoyi akan abin da ya shafi wannan salatul Ibrahimiyya din. Ruwayoyin nan kuma su ne gaba-gaba a wajen ruwaya da tafi inganci cikin ruwayoyi da aka samu akan salatai duka. Wato shine ruwaya wanda ya ɗauki martaba ta farko. Wato ina nufin ruwaya ta salatul Ibrahimiyya a martaba ta riwaya ita ce martaba ta farko. An gane me nake nufi? Ina batu akan riwayar tukuna, akan riwayar nake magana. So saboda haka zan fifita salatul Ibrahimiyya saboda wannan ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, salatul Ibrahimiyya idan ka koma a babin shari'a, taklifi ne akan dukkan musulmi baki ɗaya. Kowane ɓangare sun yadda salatul Ibrahimiyya za a iya karanta ta kuma cewa daga manzan Allah ne. Sannan ya bambanta kai yanzu a matsayinka na cewa wannan salatul Ibrahimiyya ɗin ya bambanta yanzu. Abinda zai bambanta shine ita salatul Ibrahimiyya ɗin ka yadda cewa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko baka yadda cewa daga manzan Allah ba, akwai bambanci a nan. Idan ka yadda cewa wannan salatul Ibrahimiyya daga manzan Allah ne, to fa ka sani tilas ne kuma aiki da haka. Amma idan baka yadda cewa daga manzon Allah ba, to wataƙila za a iya kore abin a matsayin to kai baka yadda da ingancin haka ba. To wannan ita ma wata magana ce mai zaman kanta. So amma in ka amunta da haka, to ya zama taklifi ne akan dukkan musulmi baki ɗaya. Wato abu da nake nufi, dukkan ɓangaren musulmi baki ɗaya sun yadda da haka, wato zai zama muttafaqun alaihi, wato an yi ittifaki a kansa. To kaga ta wannan ɓangare ma zaka fifita wannan salatul Ibrahimiyya. Sannan ɓangare na uku, idan muka ɗauki batu tunda malamai ne suka tattauna akan abin da ya shafi falalan, kuma duka idan suka zo sukan ce ga dalili na abin da yasa suka fifita. Sai mu ɗauki kamar misali maganar da Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yayi akai. Lokacin da ya zo sai yake cewa ba zai yiwu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karantar da sahabbansa abun da ba shi ya fi falala ba kuma ya fi ɗaukaka ba. Wannan shine batu na Alhafiz Ibn Hajar abun da ya sake. Sannan Alhafiz Suyudi ya yi magana irin wannan, Al'imamun Nawawi ya yi magana irin wannan. So idan muka duba malamai a kashi 100, kashi 70 ko in ce 80, kashi 80 za su fifita maka wannan salatul Ibrahimiyya ɗin. To idan muka duba sai mu ga kusan al'amari ne da aka yi ittifaki a kai kuma aka yadda cewa ai daga manzon Allah ne. To wannan batu kenan a ni fahimta ta kenan, kuma abu da nake kai kenan a yanzu. To sai batu na cewa salatul Fatih, ina da fahimta ta tsakiya, fahimta ta tsakiya nake da shi. Wato ina da fahimtar cewa salatul Fatih ita ma zaka karanta ta a matsayin salati wa annabi kai. Wato a babin cewa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba wai ina magana a babin cewa shi ma an karɓo shi ta hanyar ruwaya daga manzon Allah, kamar yadda muke ruwaya muke cewa al-Imam al-Bukhari ga littafi haddathani fulan an fulan daga annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan sigar ba. A lura da maganar, ba da wannan sigar ba, a fahimci maganar. So saboda haka ni a wajena salatul Fati, kamar yadda ka yadda zaka iya karanta wani salati wanda ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, kuma ka amunta cewa ita ma salati, to a wannan babin cewa lafuza na salatul Fati babu wani abun da ya kunsa mummuna ta fiskar shari'a, idan ka auna lafuzan duka zaka iya kuɓutar da ita Ka ce ai babu aibi, babu matsala. So saboda haka sai ka sa ta a cikin jerin, sai ka sa ta a cikin jerin ruwayoyi, ko a ce waɗansu salatai da kake karantawa, a fahimce ni da kyau, waɗansu salatai waɗanda kake karantawa wanda su ma ai ba daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji su ba, amma kuma ka yadda zaka iya karanta su. Misali, kamar misali ne da zan zo in ce as-salatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin. Kaga wannan ba zan ce manzon Allah yayi wannan kaifiya ba, manzon Allah yayi irin wannan salati ba, amma kuma ina karanta ta kuma na yadda nayi wa manzon Allah salati. Kamar kai ma yadda zaka zo ka karanta as-salatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wannan salatin ba daga bakin annabi ba, amma na yadda cewa annabi ne na masa wannan salati. So kamar haka ita ma salatul fati, alal aƙalli sai mutum ya ɗauki wato halaccin yin ta ta wannan fiska wajen kallon waɗannan lafuza da abin da Salatul Fatih ta kunsa. Ma'ana za ka iya kuɓutar da ita ta wace hanya? Ta hanyar cewa lafuzan da ya kunsa lafuza ne waɗanda suke masu kyau. Batu da na yi a dangane da wani lokacin da shi a wurinsa yana gani hanyar ne bai yadda da ita ba, tunda bai yadda da hanyar ba, saboda haka bai amunta ma da waɗannan lafuza ba. Sai nake cewa a'a, idan lafuzan sun yi muwafaka da shari'a, abinda shari'a ta san da shi, to za ka iya amunta da ita saboda bai yi karo da shari'a ba, ko lafuzan ba su yi karo da shari'a ba. To alal akalli sai ka yadda da doron lafuzan tun da sun zama kubutattu. In ya so fiskar su kanka sai ta tafi akan wani falala da watakila za a iya faɗa, wanda ita ma falalan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗe ta ba. Da Allah a fahimci wannan da kyau. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan falalan ba, hala ijtihadi ne. Shi kuwa ijtihadi, karɓan abu na ijtihadi ba dole ba ne. Sannan abin da yasa zan fifita salatul Ibrahimiyya akan salatai duka. So idan ka ɗauki har da misali ka ce salatul fati, idan ka ɗauki misali watakila salatul fati za ka ce ta ɓangaren taklifi, ta ɓangaren shari'a da taklifi, za ka iya cewa ita salatul Ibrahimiyya tana da wannan. Amma salatul fati za ka ce hala ba ta ɓangaren taklifi take ba. Abinda nake nufi a nan, in ka dubi fiskar shari'a ta taklifi, a lura. Wato in an ce taklifi, misali a ce a ɗora wa dukkan musulmi abu, ya zama kowane musulmi dole ya yi aiki da wannan in ya tabbata haka ya faru. An fahimci maganar da nake faɗa? So shi kuwa salatul fati watakila a ce a wani ɓangare daga cikin al'umman musulmi wani yake ganin cewa to salatul fatihin nan zai yi ta, kuma ya yadda da ita da hanyar da ta biyo duka ya amunta da ita. To amma sai dai fa bai zama taklifi akan dukkan musulmai baki ɗaya ba. So da Allah mu ma yana da kyau mu dan fahimci wannan, sai dai ga masu magana su tabbatar da ita ta fiskar karama. To idan aka zo ta fiskar karama kuma abin da zaka faɗa shine ka ce karama dai da farko takan shafi mai ita shi kaɗai, sannan idan ta bazu sai a ce zuwa ga wanda ya amunta zai iya karɓanta, amma ba za ta zama kuma hukunci ne akan dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya ba. So wannan shine da Allah abin da nake so in fara haska mana baki ɗaya. To amma duka wannan ba shi zai ture waɗannan lafuza na salatul fati, saboda me? Saboda muwafaƙan lafuzan da shari'a. Waɗannan lafuzan ba su saba da shari'a ba idan aka koma aka ba su ma'auni na shari'a. Sannan abin da yake na gaba shine ɗan uwa, abin da nake so mu fahimta, batuna fifitawan malamai sun riga sun tattauna cewa ga wanda tafi, shi yasa mu ma muka wayi gari watakila ana cewa ga wanda tafi, ga wanda tafi. Idan da ba don suka tattauna mas'alar ba, to hala da ba za mu tattauna wannan mas'ala ba. To idan za mu wayi gari in ji cewa to ni ta hanyar riwaya, saboda ina magana akan abin da shafi batun shari'a, ina batun magana akan batun shari'a da kuma taklifi. So saboda haka yana da kyau mu lura ta fiskar abin da aka ce shari'a ko kuma taklifi, to yakan shafi dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, sai dai idan akwai wani lalura da za ta zo ta hana mutum aikata abu, to wannan kuma shine za a kore masa. To amma fa kasantuwar duka mun yadda watakila salatul Ibrahimiya cewa ta fi dukkan salatai, ba fa shi ya hana mu kuma mu karanta waɗansu salatai tare da cewa mun san salatul ibrahimiyan ita tafi, amma kuma mu karanta waɗansu salatan.
Dukka kuma mun yi ittifaki a wannan, kowane ɓangare sukan yi haka. A ɓangaren waɗanda za su yi ma inkarin Salatul Fati gaba ɗaya, da waɗanda suna ganin cewa a'a, sun yadda da lafuzan, hanyar ne ba su yadda da ita ba, dukkansu da mu da su duka muna karanta salatai daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ba daga lafuzan manzan Allah wannan salatin ya fito ba. A'a, kawai saboda yadda da muka yi akan watakila lafuzan da aka kawo bai saba da cewa ku yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. To ni a yadda nake ɗauka, idan ka jumlata cewa salatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salatul ibrahimiya tafi, kawai abinda zaka kalla saboda hanyar, ingancin hanyar shine abinda hankalinka zai tafi ya kama. To duk abinda kuma zaka fifita shi wajen ingantawa shine zuciyarka zai fi baka natsuwa da cewa wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To idan haka ne, to sai ka ce to duk wa abinda za a jingina shi zuwa ga manzon Allah to shine yafi kowanne. Ma'ana kamar yadda annabi ya fi dukkan halittu, haka aikin manzon Allah ya fi aikin kowa, haka maganar manzon Allah ya fi maganar kowa, haka kuma komai na manzon Allah ya fi na kowa daga cikin halittu baki ɗaya. Wannan kan shine wato ladabi. To sannan sai mu tafi akan cewa batu na wato lura da waɗannan lafuza da shi professor ya sake a nan. Nan kuma maganar da ya faɗa a babin itlaki, sake maganar a haka, na mata fahimta iri biyu. Fahimta ta farko da na mata, gaskiya ne ya faɗa a wajen. A lura da maganar, daidai ne ya faɗa. Nan ba za ka kuskurantar da shi akan wannan ba. To amma idan akwai wani abu a ƙarƙashin wannan da shi kuma bai bayyana ba, to ya kamata a nemi bayyanawarsa. Idan ya bayyana, sai a hukunta shi da abun da ya bayyana. Amma wajen cewa da yawa ana samun a wato cewa a wannan magana da yake cewa amma duk almajirin ilimi ya san wato ya san karantarwan manzon Allah da abu baya nufin wannan abin a shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzon Allah ne ya faɗi wannan ɗin ya fi. Wato in an fahimta, a nan yadda na fahimci wannan magana da shi farfeso ya faɗa a nan, hala'in saba da kai yadda ka fahimce ta. Ta yiwu kuma ya zamana cewa abinda za ka iya bayyanawa bayan maganar. So ya zamana to idan ka kaddara a babin in yana nufin kaza, to hukuncinka ya kamata ya ginu a haka. Amma idan ba haka ba, to sai ka faɗe ta a yadda ya sake ta, sai ka mata fassara mai kyau da manufa mai kyau. Cewa wannan maganar ƙwarai da gaske, wato misali in na fahimce ta, shine wato hadisai ne suka tattauna mas'ala guda ɗaya. Kuma wannan hadisin manzon Allah ne, wannan ma hadisin manzon Allah ne. Wataƙila mun fahimci maganar. Idan ya tabbata wannan ita ce manufa, kuma wannan ita ce abin da Farfesa Ibrahim Makari yake nufi, to wannan babu kuskure a ciki, kuma bai kamata kai ma ka yi raddin wannan magana ba. A fahimci magana na, idan wannan ita ce manufar, to gaskiyar magana bai kamata ka yi raddin wannan magana ba. Misali, cewa wannan hadisin manzon Allah ne, wannan ma hadisin manzon Allah ne, wannan ma ya inganta, wannan ma ya inganta, kuma suna magana akan jinsi ɗaya. To fifita wani akan wani, dagewa akan haka, ba wanda zai wannan sai manzon Allah ne. Idan ya ce wannan ya fi, to wannan kan magana ta ƙare kankat kenan. Amma in ba annabi ne ya ce wannan kan ya fi, to duk wanda zai faɗa kenan kaga ijtihadinsa ne, ƙoƙarinsa ne, ana iya karɓan cewa wannan ɗin ya fi ko ba shi ne ya fi ba. Wataƙila in an fahimci magana na, zan ɗan kawo mana wasu misalai saɓanin wataƙila waɗansu misalan da ya bijiro da su saboda yadda ni na fahimci magana. Misali sai a ce, ga waɗansu hadisai guda biyu. Wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi misalin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Sai wani hadisi sai ya ce in banda hayya alal sala banda hayya alal fala. So kaga hadisi na farko abin da yake karantarwa, zaka ce ashhadu an la ilaha illallah lokacin da mai kiran sallah ya faɗa. Idan ya ce Allahu akbar zaka faɗa.
In ya zo hayya alal sala, haka kai ma zaka ce hayya alal sala. In ya ce hayya alal fala, zaka ce hayya alal fala. Wannan shine abin da hadisin nan yake karantarwa na cewa qulu misla ma yaqulu al mu'adhdhin. So sai wani hadisi kuma ya zo sai yake cewa in banda hayya alal sala da hayya alal fala. Kenan waɗannan ne kaɗai ba za ka ce me waɗannan, wato wannan shi ba za ka ce hayya alal sala kamar yadda mai kiran sallah ya faɗa ba, ba za ka ce hayya alal fala kamar yadda mai kiran sallah ya faɗa ba. Abunda za ka faɗa wajen la haula wala quwwata illa billah. To kaga waɗannan hadisai yumkin an yujma'a bainahuma, zai iya yiwuwa a haɗa waɗannan hadisai guda biyu duka a yi aiki da su. To tunda zai yiwu a haɗa su a yi aiki da su duka, to idan ka ɗauki cewa duk abin da mai kiran sallah ya faɗa za ka faɗa, ko kuma ka ɗauki idan mai kiran sallah ya ce hayya ala sala za ka ce la haula wala quwwata illa billah. To a nan ba ni da daman in ce dole dole wanda ya faɗi abin da mai kiran sallah ya faɗa a ko'ina shi ya fi, ko in ce wannan ɗin shi ya fi, ko wannan hadisin shi ya fi, in ba annabi ne ya ce wannan ɗin shi ya fi ba. To in an fahimta, idan a wannan babin Professor Ibrahim Makari ya sake wannan maganar, menene matsalar ta a nan? Sannan kai ɗan uwa mai sauraro na, menene illar a nan? Sannan menene in a bisa wannan babin ne? Sannan abu na gaba, misali ka ɗauki wasu hadisai da malamai suke ta kawo falala ɗin, a lura da kyau kan hadisai, kowa da irin abun da yake kallo ya fifita wani hadisi akan wani hadisi. Na'am, a fahimci wannan da kyau. Misali, kamar wannan hadisi wanda ya yi batu akan abin da ya shafi tahiya, ko hadisai da suka yi batu akan tahiya. Kaga hadisai da suka zo suka yi batu akan tahiya ai da yawa, da yawa. Ka dubi dukkan mashabobi baki ɗaya. Kowane mashaba akwai wata riwaya da suka fifita bisa wani dalili da suka dogara da shi. Misali, idan ka ɗauki kamar abin da ya shafi Malikiya, suna fifita attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. To amma wannan menene dalilin su na fifita wannan? Tunda ita ma misali za a ce ruwayan nan akwai ta. To dalilin saboda attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, suka ce saboda shine abin da manzon Allah ya lizimci, shine dalilin su. Amma idan ka duba ɓangaren Hanabila, wato ina nufin mazhabar Hanbaliya, su sun ɗauki wannan hadisi da yake cewa attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka, sai suka fifita wannan. Su kuma meye dalilin su? Dalilin su suka ce saboda muttafaqun baina shaykhain, Bukhari da Muslim suka daidaita akan wannan ma'ana, sun dubi martabar riwaya saboda kasancewa riwayar tana matakin farko, shi yasa sai suka fifita wannan riwaya ta attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Su kuma Shafi'iyya sai suka fifita wata riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ta zo aka samu wani lafazi na tsarkaka da ya ƙaru a ciki. So saboda haka, saboda wannan lafazin da aka samu a cikin wannan hadisin da baya cikin wa'ancan hadisan na tsarkaka, shi yasa sai suka riki wannan su kuma a wajensu. So kaga ko waɗanne ne suna ta kallon ga dalilin da yasa suka fifita tahiya kaza akan kaza, kuma tare da cewa duka waɗannan manzon Allah ya yi. To a nan abin da za mu faɗa, idan akwai yanke cewa ga wanda ya fi duka, kaga ai annabi ne zai iya cewa wannan shi ya fi. Idan annabi ya ce wannan shi ya fi, to kaga wannan shi ne amsa na kankat a lokacin da kuma babu wani wanda zai iya tsoma baki. To amma akwai halaccin malamai su yi ijtihadi wajen faɗan kaza ya fi ƙwarai da gaske. To amma sai dai wannan duka ina batu akan in ya tabbata duka manzon Allah ya yi abu. Wannan abu da kai magana a kansa manzon Allah ya yi shi. Wannan abu ma da kai magana a kansa manzon Allah ya yi shi. To a wannan lokacin malamai bai wuce suna nishaɗatu akan abin da ya shafi mai, akan abin da ya shafi wannan sabanin ba. So saboda haka abin da nake so da Allah mutane su iska, yawa gashi. To abin da nake so mutane su iska a nan, kaga wannan batu da Allah mu ɗan fahimci wani abu a nan, mu fahimci wani abu a nan. Na'am, idan misali a ce wannan maganar manzon Allah ne, wannan kuma maganar wani manzon Allah ne, kada'an, kada'an bai kamata a samu a duniya wanda zai saba Wajen faɗinsa cewa maganar manzon Allah tana sama da na wani ba. Haka in an ce wannan aikin manzon Allah ne, wannan kuma aikin wani manzon Allah ne, to qata'an bai kamata a samu wani saɓani da wani zai fifita aikin wani akan aikin manzon Allah ba. Haka ya kamata mu zama. Kuma wannan shine cikakken son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine kuma cikakken koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don waɗannan abubuwa guda biyu wallahi sai an haɗa su sannan ake samun natija. Koyi da manzon Allah da kuma son manzon Allah. Ba yadda za a yi ka ɗauki ɗaya ko ka ce ai koyi da manzon Allah shine son sa, ko kuma ka ce a son kaɗai za ka takaita da ita, duka baka yi abun da ake so ba. Dole ka haɗa son manzon Allah da koyi da shi. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne za ka ɗauke su duka ka yi aiki da su. Saboda haka a nan idan ana batu akan duka wannan annabi yayi, annabi yayi wannan yayi wannan, to sai aka zo ana maganar wanne ne yafi. To wannan tattaunawa da malamai suke yi duka na nishaɗatu ne kawai, babu wani zafafawa a cikinsa, babu wani tsanani. To amma a ce wannan aikin manzon Allah ne, wannan kuma wani wato aikin wani manzon Allah ne, to a nan ne rigima yake, a nan ne ake samun rigingimu. Sannan kuma ƴan uwa, wato abin da zan ƙara da shi ita ce sai batu akan cewa wannan cewa ya fito yana so ya kare ɗan uwa, duk da lafuzan Malam Idris bai fi ta wannan fiska ba, amma dai baicinsa ai ba shi kaɗai yake tattauna waɗannan matsaloli ba. Kuma matsala ce da nake so kawai in yi kuɗin goro in yi jawabi takaitacce a kansa. Idan ka dubi wannan maganar cewa kare ɗan uwa, to idan da za ka fahimta ana kenan, in na fahimta yana kare wannan ɗan uwan nashi. To wannan watan ɗan uwan nan, wato abin da nake so mu fahimta a dangane da wato maganar ɗan uwan nan, maganar da nake so da Allah mu ƙara fahimta a nan shine, idan an fahimci maganganun shi Professor Ibrahim Makari cikin faɗinsa cewa watan sai in annabi ne ya fifita wannan abun, a lura da maganar, to bisa wannan maganar idan ka zo kenan ka ce salatul Ibrahimiyya ita tafi misali, to a samu inda annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ita tafi. Idan kuma ka zo ka ce salatul fatihi ita tafi, to a samu inda annabi ne ya ce salatul fatihi ne tafi salatul Ibrahimiyya. A bisa zancen da shi farfesa ya sake a nan, ita ce abun da ya kamata mu iska kuma mu fahimta ‘yan uwa. Kenan yanzu in ka zo ka ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, to ina ne manzon Allah ya ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya? Ku fahimci magana. Idan ka zo ka ce salatul Ibrahimiyya tafi salatin idika, to ina ne annabi ya faɗi ka? Wataƙila zai zama idan ɓangaren wanda shi yake ganin ita ma salatul fati daga manzon Allah ne ta hanyar karama, saboda haka shi ma yana kallonta a matsayin kamar haka. To ‘yan uwa, da Allah abin da nake so mu ɗan fahimta a daidai matsalar, saboda mu ɗan taƙaita matsalar kuma ya zama ta zama mana sauƙi, shine ina maimaita mana magana cewa abin da aka karɓo shi ta hanyar karama ba zai zama taklifi akan al'umman musulmi ba. Dan Allah mu kula da wannan da kyau. Wannan mu bar shi a babin cewa wanda wannan karama ta faru da shi ta keɓanta da shi, kuma da wanda yana iya ganin zai yi wannan abu. Amma abun da ya zama a ta fiskar shari'a kai tsaye, yadda aka saba a kawo mana saƙonni kaza da kaza, to wannan taklifi ne ya maye dukkan wani musulmi baki ɗaya. Shi yasa ma ka gan mu baki ɗayan mu ai ba mu yi saɓani akan ita salatul ibrahimiyyan ba, babu wani saɓani. Me yasa ba mu yi saɓani akan ta ba? Saboda kowa ya yadda ana karɓan shari'ar ta wannan hanyar kai tsaye. Dan Allah mu kula da kyau. To don haka ni ina so in takaita mana abun a matsayin cewa kai misali, kai da kake batun salatul fati, ka saka ta a cikin salatan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sauran salatai waɗanda aka ce ya halatta ka karanta su, duk da cewa ba daga bakin manzon Allah ta hanyar riwaya shar'an, ka fahimci maganar, ta hanyar riwaya shar'an, ta hanyar riwaya shar'an, sai dai dole zaka zo ka ce hala ta hanyar karamata, wanda kuma ba zai zama ita ce abinda asalin al'ummar musulmi duka za a ce za a ɗora su a kansa ba. Don Allah mu kula da wannan. Saboda haka, amma Kai kuma misali wanda zaka zo ka kore ta, ka condemning ɗinta ta fiskar cewa ai bid'a ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba. Saboda ina so mu cire dukkan wata shubuha da take iya bijirowa a cikin wannan mas'ala ɗin, dukkan wata shubuha. Na'am, ɓangaren mu muna kallon idan ka yi itlakin salatul fatihi, da gaske ne akwai wani hadisi da ya yi magana akan salatul fatih? Ƙwarai za ka iya cewa eh, akwai wani hadisi. To menene ingancinsa? Malamai su tattauna, wasu ce a kaza, wasu ce kaza. To amma an samu mai lafazin alfatih, an samu. To amma idan ka ɗauki lafuza na watakila Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaka a bisa wannan siga ta hanyar riwaya, wannan ba za ka samu ba. Da Allah mu yi haƙuri mu fahimci wannan da kyau, ba za ka samu ba ta hanyar lima ughliqa, ba za ka samu ba. To amma kuma za ka halatta ta ta wace fiska? Za ka halatta ta ta fiskar cewa ita ma ta shiga daga cikin sigogi waɗanda suke masu kyau wanda ba su yi karo da shari'a ba. Kamar yadda ka halatta shaura waɗanda su ɗin ma ba lafuzan ne aka same su daga manzon Allah ba. Wataƙila na faɗa a nan, galibi idan muka zo muna karatu, me muke faɗa? Idan muka zo muna karatu, kafin mu buɗe karatun, tare da cewa muna jin salatul Ibrahimiyya ta tafi falala, ita take kaza kaza, in an tambaye ka kuma zaka ce eh, ita tafi, me dalili? A ce saboda ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar wa sahabbansa. Kamar yadda maganar da Ibn Hajar ya faɗa cewa ba zai yi annabi ya koyar wa sahabbansa abin da ba shine mafifici ba. Ba zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar wa sahabbansa abin da ba shine mafi ɗaukaka ba. Wannan maganar Ibn Hajar ya faɗe ta, sannan kuma al-Imam Nawawi ya faɗi makamancin haka, bar da Al-Hafiz Suyuti ya faɗi makamancin haka. So saboda haka da Allah ni abin da nake so, maganar ishu na falala, duk wata falala da za a kawo, waɗannan duka ijtihadatu ne. Ijtihadatu ne, kana iya yin daidai, kana iya kuskurewa, kana iya fitowa da falala, domin ita ma kanta falala da duk zaka faɗa akan abu, idan ba annabin ne ya ce falalan nan kaza ba ne, ko annabi ne ya fito ya ce kaza ɗin nan falalansa kaza ba, to a nan fa shi ma ka sani cewa wannan ijtihadi ne kawai wanda malamai suke yi. So saboda haka shi yasa ma dukkan waɗansu salatai da ake ɗaukowa, malamai su yi ta tattaunawa akan falalan kaza, falalan kaza, falalan kaza, duka ijtihada su ne. Amma idan muka koma muna manta wani abu, muna manta wani abu. Ka kaddara, domin su mutanen da ake ba su ayyukan, ko misali suke ɗaukan hadisai, yana iya yiwa mu ɗauki hadisi guda ɗaya mu yi aiki da wannan hadisin, amma ya zamana cewa kowa gurgudun niyyarsa da irin ladan da zai samu akan aiki da wannan hadisin. Wato in an fahimci magana na, ta iya yiwuwa misali ka ɗauki da aka ce mana mu yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a ga salatul Ibrahimiyya a karanto ta. Ta iya yiwuwa ka karanto salatul Ibrahimiyya, na karanto salatul Ibrahimiyya, amma yanzu wa za mu fifita? Wanda za mu fifita a ciki sai mu ce wanda ya fi yi don Allah cikin waɗannan mutum biyu. Yanzu kaga kenan akwai kallon yi don Allah ma. Akwai kallon yi don Allah ma bayan waɗansu abubuwa kuma da za mu kalla na cewa eh, wannan riwaya za mu fifita ta saboda an jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da Allah ni mutanen mu abin da nake so kawai su ɗauka a ɓangaren waɗanda suke ganin cewa dole sai sun rushe salatul fati, da Allah su kalli abin da salatul fati nan ta ƙunsa. Da gaske ne waɗannan kalmomin sun yi muwafaka da shari'a? Sun yi muwafaka da shari'a, na'am, to sai su yadda da shi. To yanzu menene abin da za su yi inkari? To watakila falala ne ake faɗa a kanta. To idan za su takaita wajen inkarin wani falala da su suke gani ba su yadda da ita ba, to su takaita akan wajen. Amma maganar taɓa salatul fati ta sunan cewa za su rushe ta a matsayin bata zauna kan ƙa'idodin da za a iya karɓanta ta fiskar ruwaya ba. Kalmar da na faɗa wa wani na ce, duk abin da ya tabbata mai kyau, in dai ya yi muwafaka da shari'a, ba za ka kore shi ba, kuma daga kowaye ya fito. A yanzu shaiɗan ya faɗi wani abu na gaskiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da wannan. Kololuwan wanda duk zaka ga zai karanta salatul fatihi ka jingina masa hala wannan, to ai kaga idan ka koma sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi batu akan abin da ya shafi ayatul kursi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce gaskiya ne, duk da shaiɗan ne, makaryaci ne, amma dai wannan abun da ya faɗa haka yake. Wato in kun fahimci maganar da nake faɗa, idan wato ko da misali akwai hanyar da kai kake gani kai baka yadda da ita ba, ko baka aminta da ita ba, ko akwai falalan da kai kake gani an faɗe shi kai baka yadda da wannan falalan ba, to amma kalli abunda wannan salatin ta ƙunsa, ta yi muwafaka da shari'a ko bata yi muwafaka da shari'a ba. In ta yi muwafaka da shari'a, sai ka ɗauke ta a babin ta yi muwafaka da shari'a, sai ka tabbatar da ita ta wannan fiska. Kaga alal akalli an samu sauƙi na cewa ka san dai wannan salatin ita ma ana yi wa manzon Allah ne. Yanzu misali, adalci ne ga misali wanda zai fito ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih, sai ya zo ya fassara shi ya ce ai fati wai wata sunan mace ce ake nufi da fati ɗin nan dan Allah. So wannan kaga rashin adalci ne. Amma al-fatihu ɗin nan ka san waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-fatihu nan ko? So saboda haka koma ka auna waɗannan abubuwa duka, ka auna su da shari'a, kaga shari'a wato za ta karɓi wannan lafuzan ko ba za ta karɓa ba. In dai shari'a ta karɓa, shikenan sai ka karɓi wannan ɗin, sai ka karɓa. Sannan batu da wasu suke bijirowa a ciki na cewa to ai batun shaiɗan da ake kawowa ya faɗi abu daidai, annabi ya tabbatar, ai wannan annabi ne ya tabbatar. To idan an kawo abin da kuma ba annabi ne ba fa, kuma ba annabi ne ya tabbatar ba fa, sai nake ce a'a, idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi abu, wannan koyarwa ne ga al'ummarsa. Idan ba ƙaidi aka yi na cewa ni kaɗai ne fa zan yi wannan, ko wannan ya zama hususiya gare ni. Idan ya zama hususiya ga manzon Allah, to wannan kuma ya taƙaita annabi ne kaɗai mai yin wannan abu. Amma idan bai taƙaita ga annabi ba, to kaga kowa yana da daman kenan yayi. Wataƙila mutane suna fahimta sosai. Wataƙila mutane suna gane wannan batu sosai. So saboda haka kaga kenan a batun cewa shi kamar shaiɗan, wato batun cewa shaiɗan annabi ya tabbatar da nashi, to shi kuma naka da ka kawo wa ya tabbatar? To abin da kawai ake gaya maka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ai dama manzo Allah abun koyi ne. In wani abu ya faru mai kyau, sai mu ɗauko daga gare shi, sai mu ce ah, to gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutumin da bai kai shaiɗan ba sai ya faɗi gaskiya, sai ka ce ba za ka yi amfani da wannan gaskiyar ko ba za ka yi amfani da wannan daidai ba saboda kasancewar baka yadda da shi ba, duk da ya faɗi gaskiya. Na ce to idan muka bi irin wannan tsari, za mu rushe abubuwa da yawa, za mu rushe abubuwa da yawa, saboda akwai abubuwa da yawa wanda shari'ar nan tana sane da su. To ayi haƙuri, matsalan network ne ya ba mu problem. Matsalan network ne, sai ayi haƙuri, matsalan network ne. So saboda haka yana da kyau mu kalli waɗannan batutuwa a bisa wannan fiska ɗin. Sannan abu na gaba, sai wajen faɗinsa cewa ba haka ba, magabata malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yin abu su ce wannan abun a makruhi ne, makruhi ne. Ma'ana magabata suna iya yin abu, wato yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu, sannan magabata su haɗu ma su ce wannan abu makruhi ne, ma'ana abun kyamata ne ko abun ƙi ne. To da farko wannan maganar ma ni ban musanta wannan maganar ba, maganar na haka take. Ya kamata a fahimci wannan maganar ƙwarai da gaske. Akwai wani abu wanda misali zaka iya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa saboda waɗansu abubuwa da aka lura da su, ko dai ya zamana hala a nazarci waɗansu ayoyin Alkur'ani, ko dai a nazarci waɗansu hadisan, saboda su kansu malaman ba haka kawai suke haka ba, dole sai sun haɗa abubuwa da yawa kafin suke fitar da hukunci. Wato ya zamana cewa ko dai ya zamana wasu ayoyin Alkur'ani wannan hadisin yayi karo da su, ko dai ya zamana wannan hadisin yayi karo da waɗansu hadisan da suka fi shi inganci, ko dai ya zamana akwai wato wata maslaha da suka zo suka haɗu a kanta saboda waɗansu abubuwa da suka faru exactly irin wannan abun kuma aka kawar da shi, wato ba a yi hukunci da haka ɗin ba. To wannan kam Ba abu ne wanda misali mutum ma zai ja in ja a kansa ba. Kuma misalai da shi Professor Ibrahim Makari ya kawo anan haka ne, waɗannan misalai sun yi ni a wajena, wannan babu matsala a kanta, babu matsala a kan wannan. Sannan abu na gaba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a iya kawo hadisi ingatacce daga wajensa, sai malamai su ce wato ba zai yi aiki ba ko ba za a yi aiki da shi ba. Wato ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya zuwa da hadisi gashi ya inganta, amma sai malamai su ce ba za a yi aiki da wannan hadisi ba. Wannan ma maganar haka take. An fahimta ko? Wannan ma maganar haka take. Wato yana iya yiwa da gaske ne hadisi ya inganta, amma kuma ya zamana cewa ba da shi ake aiki ba. Wato tayu ya wato in an fahimce ne, yana iya yiwuwa hadisin ya inganta, amma kuma ba za a yi aiki da shi ba saboda hadisin ya yi karo da wanda ya fi shi inganci. Zai yiwu a ce wannan hadisin ya inganta, wannan ma ya inganta, amma an ajiye wannan ba a aiki da shi. Saboda me? Saboda ya zama mansuhun. Ko ta fiskar annasikh wal mansukh zaka iya bawa wannan hukunci. Wannan maganar ban gama wani abun yawaita wata magana akan. To sai dai ayi haƙuri, wato network din yakan dan bamu matsala. So da Allah in an fahimci maganar da nake faɗa a nan ita ce. Wannan batu da ya sake akan cewa lallai ana iya samun hadisi, wato a samu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya faɗi abu kuma a ce wannan hadisi ya inganta amma kuma ya zama ba a yi aiki da shi ba, wannan haka ne. Wannan kan ma babu wani abun ja a cikinsa, domin in dai ka yadda da annasikh wal mansukh, annasikh mai shafewa, al mansukh wanda aka shafe, in ka yadda da wannan ka'ida kaga babu matsala a ciki. Wataƙila an fahimci wannan da kyau, babu matsala a cikin haka. Wato misali zan kawo mana, kamar misali nakan yawaita kawo wannan hadisin Ɗalƙuɗan Ali da hadisin Busra. Hadisin Ɗalƙuɗan Ali tana nuna cewa mutum ya yi alwala sai alwalarsa ta warware, wato ma'ana sai mutum ya shafi al'aurarsa to alwalarsa ba ta warware ba. Haka hadisin Ɗalƙuɗan Ali ya kawo. Hadisin Busra kuma ya ce idan mutum ya shafi al'aurarsa to alwalarsa bata, wato ta warware. Wato hadisin Ɗalƙuɗan Ali tana nuna alwalanka bata warware ba. Hadisin Busra tana nuna alwalanka ya warware. Tare da cewa idan ka koma zaka ga duka hadisan ana inganta su. Wanda yake so ya tabbatar da haka ya ɗauki Bulugul Maram, ya je ya kalli hadisin Ɗalƙuɗan Ali da hadisin Busra akan batun alwala. A nan zai tabbatar da cewa zai ga waɗanda suka inganta hadisin Ɗalƙuɗan Ali, zai ga waɗanda suka inganta kuma hadisin Busra. Tare da cewa hadisin Busra yana nuna alwala ya warware, hadisin Ɗalƙuɗan Ali yana nuna alwala bai warware ba. To amma da aka zo, kuma za ka samu wanda za su zo su ɗoru maka akan me, akan wannan hadisin Ɗalƙuɗan Ali ɗin, su ce maka alwalan bai warware ba. Don na ga hatta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da wannan ra'ayi, yana da wannan ra'ayi. To amma kuma hadisin Ɗalƙuɗan Ali idan ka bi tarihi zai tabbatar maka da cewa hadisin shi aka samu daga, wato ina nufin hadisin Busra shi aka samu daga baya a fahimta, shi kuma hadisin Ɗalƙuɗan Ali shi aka fara samu. To wanne ne zai shafe wani? Tunda dai gashi nan suna magana akan abu guda, amma wannan kamar ya warware wannan, tare da cewa kuma ana cewa ingatattu ne. To duk lokacin da ka ajiye hadisin Busra, na'am, duk lokacin da ka ajiye hadisin Ɗalƙuɗan Ali, ka ajiye hadisin da ya inganta baka yi aiki da shi ba. To kaga anan kaga baka yi aiki da hadisi ingantacce ba. Me dalili? Saboda samun wanda ya fi shi tabbaci ko wanda ya fi shi inganci. Saboda haka wannan matsalar ni ban ga meye ma abinda mutum zai iya korewa cikin wannan magana ba. Saboda haka wannan maganar da ya faɗi ta gaskiya ni a iya fahimta ta magana ce wacce take kan hanya a iya yadda ni na fahimce ta insha Allah. Kuma wannan batutuwa suna nan da yawan gaske. So sai tsokaci da nake so in yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake nuna mana ‘yan uwa, dukkan wata falala da misali malamai za su tattauna a kai. Kowane irin falala kuwa da malamai za su tattauna a kanta duka sunansa ijtihadi ne kawai. In dai ba annabi ne ya ce kaza ɗin yafi ba, Idan annabi ne ya ce kaza shi ya fi, to wannan kuma magana ta ƙare, babu wata magana bayan maganar manzon Allah. Babu wani magana bayan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda yana daga cikin biyayya wa manzon Allah. Idan an ce annabi ga yadda yayi, ka tafi akan wannan. Idan an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza akai, yayi wa kaza stamp, hankalinka ya tafi akan wannan. Yana daga cikin ladabi a jinabin manzon Allah. Sannan yana daga cikin soyayyar manzon Allah. Ma'ana ka ji cewa manzon Allah shine sama da komai naka. Shine sama da komai naka. Yawa, wannan kan ita ce imani. Amma ran da ka ji cewa a zaka gwama maganarsa da maganar waninsa, to ko kayi iddi'a'in kana koyi da manzon Allah a baki ne, ko kayi iddi'a'in son manzon Allah a baki ne. Ya kamata duk mu dawo mu fahimci wannan. Wannan ina magana kuma both side ɗin mu duka akan wannan, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan ɓangare. Duk abin da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, iyaka kawai a inda zaka samu turjiya a ce baka yadda annabin ya faɗa ba. To wannan kuma wani abu ne daban. Kaga misali idan ka ɗauki ɓangaren Qur'aniyun, ai da suka ce idan an ce musu manzon Allah kaza kaza da kaza, su ai a babin cewa ba su ma yadda annabi ya faɗa ba. Ko ba su yadda annabi ya faɗa ba. Kaga ya bambanta kuma ka ce to ba su yadda da manzon Allah ba kenan. A'a, ya bambanta wanda ya ce bai yadda da annabi ya faɗa ba da kuma cewa bai yadda da annabi ba. Akwai bambanci. Akwai bambanci. Ban yadda annabi ya faɗa ba, ban yadda da annabi ba, waɗannan abubuwa ne guda biyu. Yawa, amma na yadda da manzon Allah, amma ban yadda annabi ya faɗi wannan ba. Ku fahimci magana na da kyau. So in dai ka yadda annabin ya faɗa, to abin da ya saura maka kawai, misali ka yadda annabi ya faɗi kaza ɗin, to ga aikin manzon Allah, ga aikin wani manzon Allah. To lallai babu zaɓin da ya rage maka sai na manzon Allah. Ga maganar manzon Allah, ga maganar wani manzon Allah, babu zaɓin da ya rage maka sai maganar manzon Allah. So wannan kan ita ce imani, wannan kan ita ce koyi da manzon Allah, wannan kan ita ce son manzon Allah. So idan misali kawai gari ba haka kake ba, to lallai ka sani cewa akwai rauni a tattare da kai. Ko ka yi iddi'a'in son manzon Allah, akwai raunin son manzon Allah tare da kai. Ko ka yi iddi'a'in koyi da manzon Allah, akwai raunin koyi da manzon Allah tattare da kai. Saboda haka abinda nake lallai wajahar da mutane akai, lokacin da aka sake batutuwa, to a kalli waɗannan batutuwa. Wanda zai zo ya ce maka ko yayi itlaqin cewa wato yayi itlaqi a cikin magana ya kasa kallon ta ta fiskar adalci, to wannan kam akwai matsala. Allah ya faɗa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'insu mutane ta ɗauke ku kasa musu adalci. Ku yi adalci, wannan shi yafi kusa da tsoron Allah. Ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. So saboda haka a iya sani na wannan adalcin ita ce tsoron Allah, rashin adalci shine rashin tsoron Allah. Saboda haka wannan shi yasa kuka ji na ce muku ina da fahimta ta tsakiya akan wannan matsala, ina da fahimta ta tsakiya. Yawa, ban ɗauki dukkan ɓangare akan fahimtar ba, ban ɗauki dukkan ɓangare akan fahimtar ba, amma kuma ya tayu ina da muwafaka da wani ɓangare, bani da muwafaka da wani ɓangare. Yawa, saboda batuna abin da ya shafi addini ni ban ɗauke shi a matsayin wasa ba, abin da kuma iya ni na fahimce shi, to da wannan kuma gurgudo nake bautawa Allah akai. Yawa, kai ma watakila kana da abin da ka fahimta saɓanin abin da na fahimta, da shi kake bautawa Allah madaukakin sarki. To amma iya maganar ita ce, ka ji cewa shi yasa kullun nake gaya wa mutane su daina zurfafa wato saɓanin fahimta ya kai su ga cin mutuncin junansu. Wannan saɓanin fahimta tana nan a gidan kowa, tana nan a gidan kowa. A ɓangaren, idan ka ɗauki ɓangaren izala, akan matsaloli da yawa sun saba, sun samu saɓanin fahimta da yawan gaske, la tu'addu wa la tuhsa. Idan ka ɗauko ɓangaren sufaye, sun samu saɓanin fahimta akan abubuwa da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. Duk wanda yake ma abocin littattafai ya san wannan, yana nan rubuce a cikin littattafai. To me matsala? Kai dai fa abu ɗaya ne ake cirewa. Idan an cire waɗannan abun an huta. Waɗannan abubuwa su ne ake cirewa.
Cin mutuncin juna, zagin juna, aibata juna, wulaƙanta juna, karrama ɗan adam a matsayin cewa ya fahimci wani a cikin fahimtar sannan tayu cikin fahimtar sannan yana iya yiwuwa ya yi daidai a inda kai kake ganin cewa ba hakan ba ne, yana iya yiwuwa kuma ya zama shi ne ya yi daidai ɗin. Wato dai kai dai akan abun da kai ka fahimtan, to tsaya akan abun da ka fahimta bisa dalilanka wanda ka dogara da su. Sai dai kowane dalili, kowane abun da kake yi ya zamana kana da dalilin da kake yin wannan abun ko ka dogara da shi kake yin wannan abun da kake yi, shikenan. To amma matsalar ita ce, kaga wannan aibatawan, kaga wannan zagin, kaga wannan cutarwa da harshen, wannan ita ce babban matsalar. Wanda kuma idan ba a rabu da wannan ba, to lalle al'umman musulmi za su jefa kansu a cikin wani lamarin da Allah ya hana su yin sa. Dukkanmu Allah ya gaya mana a matsalar Fir'auna, amma mun wayi gari dukkanmu baki ɗaya kamar mun ajiye ayar ba ma aiki da ita. Fir'auna, Fir'auna fa, in dai Fir'auna Allah zai ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ku gaya masa tattausan magana dan ya wa'astu. In dai Fir'auna Allah zai ce ku gaya masa magana mai laushi dan ya wa'astu, to ashe abin da ba Fir'auna ba shi ya fi cancanta a gaya masa tattausan magana. Kuma wannan tattausan magana dukkanmu muna buƙatansa. Ko wanda yake zafin kai a cikin matsalar addini, in an bi shi ta tattausan maganan a nan yake so, ana biyo shi da zazzafin ba zai so ba. To me zai sa yayi abin da shi ma bai so? Me zai sa yayi abin da shi ma bai so? Saboda haka an gaya maka wa'azi sai ka zagi waninka, sai ka aibata waninka, sai ka cutar da waninka da harshe. Sannan idan yau ka zo ka ce mun, a ai a fahimta ya na saba da wane, ko kuma ya muka samu saɓani da wane aka wannan baka fahimci ma addini ba. Ko ma ka karanta littattafai da yawa ka gani. Cin mutuncin juna, ko kuma aibata juna, ko kuma rashin uzurta wa juna, ko kuma wato rashin kyautata zato wa juna ba. Saboda dukkaninmu babu wani wanda ya san ya kuɓuta har a wajen Allah. Inda ya san haka, to ina gani to ko da ya san haka ya fito da irin fiskar da watakila yake ɗaukan abun ma za a ce to bai yi koyi da manzon Allah ba. Saboda manzon Allah da kansa fa ya ce babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai, ya ce har ni. Amma kowa ya san meye wannan, annabi tawadu'u yake yi. Annabi tawadu'u. To kai kuma da baka samu wannan garantin ba, amma kuma kana wa'ansu abubuwan da ka ce kai din ma annabi ne misali. Saboda haka da Allah dukkan mu a nan babu wanda ya san me Allah ya kalla a cikin aikinsa zai masa rahama. Ka san wani aiki Allah ya kalla zai iya maka rahama a kansa, ko kuma wanda ka tsananta ko ka zafafa a kansa, kana da yaƙinin cewa bai kuɓuta a wajen Allah ba, kuma za ka shiga tsakanin Allah da bayinsa ko da bawansa. Babu wanda, tunda kai ɗin kanka ba nema kake ba, ko kai kana da garanti, babu wanda yake da garanti, babu wanda yake da garanti. Duk mai magana iya abun a kyautata masa zato kawai, kyautata masa zato, kowaye shi, kyautata masa zato kawai. Saboda haka rubba kuma ana iya samun mutum a fili kana gani kamar watakila ba aikin kirki yake ba iya hangenka, ko kuma abubuwan da yake yin nan ba daidai ba a iya ganinka, tayo kuma ya zama daidai din a wajen Allah. Wato akwai abubuwa da za a iya zargin su a matsayin ana gani da gaske ne ba daidai ba, to kuma tayu ya zama daidai din, ko kai ne baka fahimci abun ba, ko ya zama na cewa a ilimin ka ne bai kai kan wannan abu ba. Da yawa akwai wasu abubuwa akan haka. To iyaka ni abun da na ɗauka in a tsakaninmu ne nasiha wa juna ita ce kawai. A'a, kalli abun da kuma bani musu dukkan ɓangarorin baki ɗaya akwai daidai ɗin kowane ɓangare, akwai kuma kurakuran kowane ɓangare. Kowa yana kuskure, kowa yana daidai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kowa yana daidai, kowa yana kuskure. Ma'ana ya zama na cewa ba wai kasancewarka tun da kai, wala ina maimaita irin waɗannan abubuwa, ya kamata mu kiyaye. Kasancewarka kana wani ɓangare, shikenan ka tsarkake kanka ba. Daga nan ka ga shikenan kai ka kuɓuta. Daga nan kai kam ka zama wankakke shafaffe ga mai saboda kana wani ɓangare. Wa ya gaya maka? Wannan shi zai bayu ga ka dinga jin cewa wannan kuma yana haifar da girman kai, yana haifar da jiji da kai, yana haifar da ka ringa jin Kowa ba komai ba sai kai. Waye watsake ka? Bayan Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shi yafi sanin mai tsoron sa. Ba Allah ne ce kar ku tsarkake kanku ba? To me yasa kake tsarkake kanka? Kana jin duk wanda baya ɓangaren kan nan to baka ɗaukan sa a wani abu. Mana sai wanda ya shigo cikin ka shine ya shigo tsira, ya shigo tafarki na daidai. Wa ya gaya maka? Kai ne kake ba da ticket, ko kai ne kake stamp, kai ne kake stamp wa al'umma cewa duk abin da kace kaza to shikenan ya zauna? Waɗannan abubuwa duka ya kamata mu rabu da irin waɗannan ɗabi'u. Domin ina faɗa mana daga kowane ɓangare ka, kana ɓangaren tasawuf ne ko kana ɓangaren wahabiyya, kowane ɓangare kake, ka sani cewa akwai abubuwan da dole in baka sifantu da su ba kana iya shiga cikin wannan abun da ba a buƙata. Eh, kana iya shiga kuma daga kowane ɓangare kake, kowane ɓangare kake, ban ware kowane ɓangare ba. Kana sufancin a idan misali kace kai ahlus sunna ne, ko idan kace kai ahlus sunna ne, to da farko ba abin da ya kamata ka kiyaye shine babban aiki ne a gabanka. Domin ahlus sunna nan, shugaban sunnan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to a kyautata zato shine a dinga ganin kana irin ɗabi'un manzon Allah. Daga cikin ɗabi'unsa annabi mai gaskiya ne, daga cikin ɗabi'unsa manzon Allah mai amana ne, daga cikin ɗabi'unsa manzon Allah mai tausayi ne, daga cikin ɗabi'unsa manzon Allah mai kunya ne, daga cikin ɗabi'unsa manzon Allah mai tawadu'u ne, daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah mai son al'ummarsa ne. Shi yasa kullum yake ce ummati ummati ummati. Annabi kuma mai son dukkan musulmi ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Wannan haka ɗabi'ar manzon Allah. To saboda haka dole a kalli waɗannan. Kana ce kai ahlus sunna ne, to dole a kalli ɗabi'un manzon Allah da ɗabi'unka, ayyukan manzon Allah da ayyukanka. To haka kuma idan ka koma ka sifanta kanka da sufi, kace kai sufi ƙwarai da gaske, dole a duba sufin suna ne kawai ko kuma da gaske kana aikin sufancin. Sufancin shi ma akwai haƙuri a ciki, sufancin shi ma akwai girmama mutane a ciki, sufancin shi ma a cikinsa akwai tsoron Allah da tsintseni da gudun duniya da tunawa da Allah kullum, ka zama cikin irin wannan tsari. So ana iya wayan gari a riƙa jin sunan sufancin a bakinka kawai a baki ne, kuma ana iya wayan gari a samu sunan ahlus sunnan a bakinka iyaka a baki ne. Idan an dubi ayyukan babu, ka yi iddiyayin sufancin ba aikin sufancin, ka yi iddiyayin ahlus sunnan ba aikin ahlus sunna. So saboda haka yana da kyau duka mu dinga lura da irin waɗannan abubuwa. Wallahi alal akalli zai taimake mu. Babban abu shine Allah ya ce walaqad karramna bani adama, lalle mun karrama ɗan adam, mun karrama ɗan adam. Allah ya ce ya karrama ɗan adam. To dole kai ma ka karrama ɗan adam. In ka wayi gari baya ka karrama ɗan adam, to kar ka ɗauka ko ka yi iddiyayin ahlus sunna kana cikin ahlus sunna. Kar ka yi iddiyayin ko ka yi iddiyayin kana sufanci, ka ɗauka cewa kana sufancin. Sai dai a wayi gari sunan ahlus sunna ko a wayi gari sunan sufancin. Wanda kuma galibin mu mun faɗa cikin irin waɗannan abubuwa a irin wannan zamani da muke ciki. Dukkanmu za mu ba da shaidar in mun kalli na bayanmu ba su yi irin wannan rayuwa ba. Ko ina akwai shagala, ko ina akwai sakaci, kuma dole ne mu gyara, mu ne za mu gyara. Idan ba mu gyara ba, babu wanda zai zo ya gyara mana. Kuma addinin musulunci babu wani abu na cuwa-cuwa a cikinsa. Addinin musulunci babu wani abu na dabarbaru a cikinsa. Addinin musulunci babu wani abu na in yi wa wani wayo a cikinsa. Addinin musulunci babu wani na in yaudari wani a cikinsa. Addinin musulunci babu wani abu na in yi rufa-rufa akan wani abu a cikinsa. A'a, amma abun da aka sani shine addinin musulunci duk abun da kake so ka yi, in wani abu kake so ka yi, kare shi ta hanyar gaskiya, kare abun da kake so ka kare ta hanyar gaskiya da dalili, kare shi ta hanyar dalili da gaskiyar da yake tare da kai. So ina gani wannan ita ce hakikanin abu. So saboda haka da Allah mu kula, musamman mu dawo wajen kallon, ka fara kallon kanka, ka mai da kanka kai ba komai ba ne. Wannan shi zai baka daman uzurta wa waninka. Ka fara kallon kowa ya fi ka daidai, kai ne ma mai sabo, kai ne ma wanda kake ayyukan da ba daidai ba. Wannan shi zai baka daman uzurta wa waninka. Ran da ka ji kai kadai kake daidai, Ran da ka ji kai kaɗai kake abunda yake kan hanya, to daga nan kuma ka samu matsala. Ko waye kai, a ko wani ɓangare kake, kana ɓangaren Ahlus Sunna, kana ɓangaren sufiya, duk da kalma ce ta Ahlus Sunna musamman a wannan zamani ana samun waɗanda suke keɓanta da faɗanta. Ita ma sufancin ana samun ɓangare da suke keɓanta da faɗanta. To amma duka dai abin da nake faɗa, sufi bai fidda kansa daga cikin Ahlus Sunna ba, kuma kai ma in adalci zaka yi ba za ka ce baya daga cikin Ahlus Sunna ba, sai dai kai ne watakila ba za ka karɓi sunan sufancin ba. To amma idan ka koma ita kanta sufancin tana da asali, inda ka san asalin sufancin ba za ka ƙi sufanci ba, kamar yadda sufi ba zai ƙi Ahlus Sunna ba. In ya ƙi Ahlus Sunna to bai san me sunnar ba. So saboda haka wannan ita ce. Saboda haka duka waɗannan abubuwa, in ka ɗauki zallan sunayen, wato zallan sunayen, a'a sufi, a'a Ahlus Sunna, duka wato ba wani abu ne wanda yake mummuna ba, wasu abubuwa ne waɗanda duka akwai abubuwa manufa mai kyau da suka kunsa. To amma dai kar a wayi gari zallan iddi'ai, faɗa ake, ana bibiyan abun sai a ga da yawa. In misali ka ce koyi da manzon Allah kake, sai a ce to yanzu in an ga wa'insu ɗabi'unka ko aka ga wa'insu halayenka ko aka ga wa'insu abu, ya aka ce to annabi yanzu yadda kake na haka yake yi, ko abubuwan da kake yi na haka ma annabi yake, to anya da addinin ma ya kai mana haka? Da addinin bai kai mana haka ba. Saboda haka shi yasa na karkata zuwa ga al'ummar musulmi, kar wai saboda saɓanin fahimtansu su dinga koran junansu. Ba yadda za a yi a ce wani ɓangare ba sa aikata wani abu mai kyau wanda kai baka aikatawa. In ka fahimci maganar da nake faɗa, duk wani ɓangaren da kake zargi ko kake ganin ba sa kan daidai, to dole kuma za ka same su da daidai ɗinsu. Duk wani ɓangaren da kake zargi dole ka same su da kuma rashin daidai ɗinsu kuma da daidai ɗinsu. Wato in an fahimta, kowane site ƙwarai da gaske akwai daidai akwai rashin daidai. To amma dukkanmu mu wayi gari muna nasiha wa juna cikin tsarin da Allah ya ce mu isar da nasiha wa junanmu. Ta yiwu yau ban fahimce ka ba, gobe in fahimce ka. Ta yiwu jiya ban fahimce ka ba, yau in fahimce ka. Ta yiwu yau na fahimce ka kuma gobe in kasa fahimtar ka. Ba wanda ba ta kasancewa. Saboda haka a iya fahimta ta, har wanda ba musulmi ba ina kyautata zaton ya zama musulmi kuma ya zo ya shigo musulunci. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna. Duk ba wanda baya kasancewa. Don ka wayi gari kana aikata aikin aljanna a yau, ba shi ke hana ka fada cikin jarabawan Allah ka koma aiki irin na ƴan wuta ba. Don ka aikata aiki irin na ƴan wuta a yau, ba abun mamaki ba ne ka fada cikin ƙaddaran Allah ka koma aikata aiki irin na ƴan aljanna ba, kuma ka je ka shiga aljannar. Sannan da yawa ka zargi mutane da wani abun da kai ka kyautata ko kuma ka munanta musu zato a kai, tayu a wajen Allah kuma ba yadda ka hukunta su ba, domin Allah shi yake hukunci na gaskiya kuma Allah yake hukunci na daidai. Sannan dukkaninmu babu wanda zai zo ya ce na samu shaida daga Allah ni na kuɓuta. Babu wanda zai ce na samu shaida daga manzon Allah cewa na kuɓuta. Kowa ya san haka, kowa ya san haka. Don haka mun waye gari duka lalume muke, lalume muke, ba wanda yake da yaƙini, ba wanda yake da tabbas. Iyaka kyautata zato ne, kyautata zato ne. Saboda haka da Allah mu daina wato zafafa waɗansu abubuwa da muke yi. Wallahi sai mu wayi gari wajen zafafa su ne ma za mu je muna ta samun tanakudi, mu yi tuka da warwara, mu warware kanmu, gobe mu faɗi kaza, jibi a ji mun faɗi wani abu akasin haka. So kaga wannan duk yana nuna zafin kai, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda haka da Allah mu kula a dangane da abun da ya shafi waɗannan al'amura. A ƙarshen ƙarshe, daga cikin abubuwan da nake so da Allah in jawo hankalinmu a kai shine wato batu na haɗin kan al'ummar musulmin nan. Wallahi idan muka watsar da wannan, muka shagalta wajen buɗe a TikTok, a YouTube, a ko ina ne, mu shagalta da aibata junanmu, wallahi wannan ba inda zai kai mu. Face wannan muna watsar da musuluncinmu ne. Face wannan muna sanya wa musuluncinmu Wato rashin farin jini ƙwarai da gaske. Domin duk lokacin da za ka buɗe baki ka aibata wani musulmi ɗan uwanka, ka aibata shi, to fa sunan musuluncinsa ka ci gaba da masa haka, to ko kuma zagi, duka waɗannan shari'a bai yarda da haka ba. Bari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko kuma ai manzo Allah da kansa yana cewa sibabul muslimi fusuqun. Zagin musulmi aka ce fasikanci ne. Musulmi aka ce idan ka zagi. Okay. To, za a yi haƙuri saboda muna ɗan samun matsala na network ɗin, saboda haka a yi haƙuri. Saboda haka waɗannan zantuka da na sake su a daidai wannan lokaci, babban fatanmu, babban burinmu, yaushe za mu zama muna uzurta wa juna. Ba fa wannan yana toshe hanyar ka yi raddi lokacin da ka ji maganar da an faɗi ta ba daidai ba, amma ta wace siga, ta wace hanya, ta irin hanyar da kake so in za a maka raddin a maka, kowaye kai. Saboda haka yana da kyau mu kula. Kuma idan mun wayi gari cikin aibata juna, cikin zagin juna, cin mutuncin juna, to daidai yake da muna cin mutuncin musuluncinmu ne, muna aibata musuluncinmu ne, muna zagin musuluncinmu ne. Saboda duk wanda ka zaga, idan musulmi ne, ka zagi musuluncinka ne. Ƙwarai da gaske ka zagi musuluncinka. In ka aibata shi, ka aibata musuluncinka. Ya kamata mu fahimci haka. Amma ba wannan in dai Fir'auna fa, in dai Fir'auna za a ci faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In dai guma masu bautan gumaka, in dai masu bautan gumaka, Allah ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adawan bighairi ilmin. Kar ku zagi hatta masu bautan gumaka, dan in kun zage su za su kuma su zagi Allah da kuke bautawa. To in dai Allah zai hana mu zagin waɗannan, to waye cancanta kuma a zaga? Waye kuma za a zaga? Wannan ita ce tambayar, waye kuma za a zaga? Na'am? Zagi addini ne? Zagi ilimi ne? Ina tambaya. Ko kuma aibata wani ilimi ne? Ko cin mutuncin wani ilimi ne? Allah yana ce maka walaqad karramna bani Adam, mun karrama ƴaƴan Adamu. Allah ne fa ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kaji abin da ya faɗa, yace inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Iyaka an aiko don in cika kyawun ɗabi'u na girma. Da kai da kai iddiyayin kana ahlus sunna a yanzu, Annabi ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Iyaka an aiko da in cika kyawun ɗabi'u na girma. In ji wa? In ji manzon Allah. To in kana maganar ahlus sunna to ka zama haka mana. In kana maganar tasawuf ka zama haka mana. Ha? Kaga ina maimaita mana wannan, in kace kai ahlus sunna ne to fa aiki ne a gabanka. In kace kai sufi ne, aiki ne a gabanka. Dukkan mu aiki ne a gabanmu. Saboda haka yana da kyau mu dinga kulawa, mu dinga kulawa. Aiki dai, ayyuka dai ga sunan da yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma na tabbata kowa zai ɗauki abinda ya iya ɗauka. Duk yadda ka ɗauki wani sai ka bar wani. A yayin da kake ganin kana wani aiki mai kyau, to wani yana can yana yin wani aikin da kai kuma baka yi. A yayin da kake ganin kana ɗabbaka wa'yansu sunnoni, to da yawa kuma ka bar wa'yansu sunnonin, wani kuma ya can yana ɗabbaka waɗannan sunnonin. Kullum ina maimaita mana, wani zaka samu ya ƙware wajen nafilfilin dare, wani kai kaga kuma bai ƙware kan wannan ba, amma kuma ya ƙware wajen azumin Litinin Alhamis. Wani kuma sai kaga bai ƙware akan wannan ba, amma ya ƙware wajen sada zumunci. Wani kuma sai kaga bai ƙware akan wannan ba, sai kaga wani kuma ya ƙware akan faɗan gaskiya. Wani kuma sai kaga ba ta wannan wajen ba, wani kuma ya ƙware wajen amana. Wani kuma bai ƙware ta wannan, wani kuma ya ƙware wajen tausayawa al'umma, tausayi wannan da kake gani. Wani kuma ba ta wannan wajen ba, wani kuma ya ƙware wajen taimakon al'umma. Wani kuma ba ta wannan wajen ya ƙware ba, wani kuma uzuri wa ɗan uwansa musulmi. Ire-iren waɗannan kowa zaka ga da wani aikin da yake kai kuma baka yi, ƙwarai da gaske. Kuma duk cikin ayyukanmu nan ba mu sanin wanne ne muka yi muka kuɓuta, wanne ne muka yi muka tsira. Saboda haka ya kamata mu kula, tunda ɗan adam baka san wani aiki ne za ka yi ka tsira ba, Baka san wani aiki ne zaka yi ka kukuta ba, saboda haka sai ka bi sannu a hankali, ka bi sannu a hankali. Ba abinda wallahi yafi zafi, musamman irin wannan zamani, yafi muni, mutane suna so su mai da ma abun kamar addini. Kawai wanda kaga dama ka ɗauka ka zaga, wanda kaga dama ka ci mutuncinsa, wanda kaga dama ka faɗi duk abin da zaka faɗa a kansa, kuma da sunan addini haka. Mutane har a wayi gari a riga ganin hakan ma addini ne, ko a wayi gari ana ganin hakan addini ne. Wallahi wannan ina mana nasiha duka, yawa ina mana nasiha duka. Saboda haka duka a watsar da irin waɗannan ɗabi'u. Ba shi ya hana, ba sai ka zagi mutum zaka masa gyara ba, ba sai ka ci mutuncin mutum kafin ka masa gyara ba, ba sai ka walakanta mutum kafin ka faɗa masa gyara ba. Kowa kake gani zaka masa gyaran kuwa, har ma kai ɗin da za a maka gyaran, to zaka buƙaci a bi ka ta irin wannan hanyar da muka ayyana. Saboda haka Allah ya samu dace, ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon kaucewa ƙarya. Komai komai lulluɓe wannan ƙaryan, ka ganar da mu ƙarya ne. Komai kuskurima wa wannan ƙarya, ka ganar da mu cewa ƙarya ne, har ta yadda za mu yi ƙoƙari mu bijire mu ɗauki abin da yake na daidai. Saboda dama ita shiriya, ita nuni, ita haske, dama Allah shi ke haskakawa, sannan kuma shi ke nunawa, shi ke kuma shiryarwa. So da zaran ya shiryar, to shi kenan kuma an samu shirya ɗin. Saboda haka da Allah mu kula, mu yi ƙoƙari mu kyautata zato wa juna. Ƙarshen dai maganganu na duka, shagalta kan abubuwa waɗanda suke da falala da dagewa a kansu. A'a, kaza ya fi kaza, kaza ya fi kaza, da gaske ne. In ba annabi ne ya ce kaza ɗin ya fi ba, ko kai kace ya fin, iya ijtihadin ka ne kawai. Wannan gaskiya ne. Idan ana batun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, to wannan kam dukkan wani fifiko da malamai suke fifitawa kan hadisan manzon Allah babi ne na ijtihadi, babi ne na nishaɗatu wanda malamai suke yi, ba abu ne wanda akwai gaba a cikinsa ko ƙiyayya ba. Amma in dai wannan aikin manzon Allah ne, wannan kuma na wani manzon Allah ne, to ana fifita na annabi akan na kowa. Wallahi gwanda a samu kuskurenka cikin ƙoƙari wajen koyi da manzon Allah, a ko fifita maganar manzon Allah ko fifita aikin manzon Allah, gwanda a samu kuskurenka a wajen akan a samu kuskurenka cikin fifita aikin waninka ko maganar waninka. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Daga kowane ɓangare, kana iddiyayin sufi, kana iddiyayin ahlus sunna, ko kana iddiyayin sufi, kana iddiyayin ahlus sunna, to dole yawa gwanda a ce ka samu kuskure wajen fifita aikin manzan Allah da maganar manzan Allah akan ka samu kuskure wajen fifita aikin wani akan na manzan Allah, ko kuma aikin ko maganar wani akan na manzan Allah. Wato ka ji cewa ko yaya aka kawo maka maganar manzan Allah, in dai zaka gamsu da cewa annabin yayi wannan, to zaka ji kawai ba abin da yafi maka wannan. Wannan shine gaskiyar magana. Kawai ka ji babu abin da yafi maka wannan. Aikin manzon Allah, maganar manzon Allah ta zama ita ce gaba da kowa. To wallahi wannan cikakken biyayya kenan, cikakken son manzon Allah kenan. In ka ji haka da rauni, to akwai matsala. Amma batu na malamai, sai kuma shubuha da wasu suke ƙoƙari su kuma su shigar, kar mutum ya buɗe wannan ƙofa. Ka zo ka ce kuma sababin haka malamai kenan ba su da amfani. A'a, yawa ka gane ijtihadin malamai, duk wani ijtihadin su cikin inda ba a samu hadisin manzon Allah ba, ko ba a samu ayan alkur'ani ba, sai suka yi ijtihadin su a wajen, to kaga suna da tasirin su a wajen. Amma maganar su in ta zo ta yi karo da na manzon Allah, zaka ɗauki na manzon Allah ka bar nasu. Wannan kuma ita ce cikakken biyayya wa manzon Allah, shine cikakken son manzon Allah. Duka ya kamata mu yi imani da haka kuma mu yadda da haka. Ko duk yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske ne, koyi da manzon Allah din yana daga cikin alama na so din, kamar yadda kuma ba yana nufin iya shine son manzon Allah ba, don shi ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana daga cikin abun da ke nuna kana koyi da shi. Domin son manzon Allah alama ne na zaka yi koyi da manzon Allah, koyi da manzon Allah alama ne na zaka so manzon Allah.
Amma zallan koyi da annabi ba yana hukunta son annabi ba, saboda akwai waɗanda suka bi manzon Allah amma ba su so manzon Allah ba. Ina maimaita mana wannan, sun bi shi ba su so shi ba. An fahimci magana? Amma ba zai yi a ce ka so shi ka bi shi kuma a ce binka ba na gaskiya ba. Saboda ka haɗa su ake, a so manzon Allah, a yi koyi da manzon Allah, kayi wato kayi alfahari da koyi da manzon Allah, kuma kayi alfahari da son manzon Allah. Waɗannan abubuwa abubuwa ne masu kyau, kuma dukkansu ka furta su a baki, wannan daidai ne, ba laifi a ciki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, Allah ya faɗa abun koyi mai kyau ya kasance muku. Son manzon Allah kuma kulin kana aba'ukum abna'ukum ikhwanukum azwajukum ashiratukum amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Shi ma gashi nan fili, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladi wa walidi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai na zama ne mafi soyuwa a gunsa fiye da ƴaƴansa, fiye da mutane duka. Na'am, saboda haka dole mu yi ƙoƙari mu gyaggyara waɗannan, kuma wallahi mu daina shagalta da falala. Duk abin da ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ɗin nan shine yafi kaza, a lura da kyau, to kawai ijtihadi ne. Duk abin da kuma ya zama ijtihadi, wannan kyautata zato ne, yana iya yiwuwa haka, yana iya yiwuwa ba haka ba, yana iya yiwuwa haka ne, yana iya yiwuwa ba haka ba. Saboda haka kullum batuna da nake faɗa shine, wato shagaltan mu da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah shine abun da ya fi dacewa da mu sama da shagaltan mu da wa'insu ilmuka. Ba kuma yana nufin kar ka shagalta da wani ilimi ba, amma waɗannan su ne gaba-gaba. Ka shagalta da Alƙur'ani, ka shagalta da hadisan manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun ja in ja kan wani lamari, kuma yarwa Alqur'ani da mai da sunna, sune hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk lokacin da ka shagalta da wani abu, sai ka bar wani abu kake shagalta da shi. Kar mu wayi gari muna aje a hammu muna ɗaukan muhimmu. Wato ka ɗauki abun da kake yake tattare da kai muhimmu ne, ko abubuwa ne masu muhimmanci. Na'am, idan ya tabbata cewa abubuwa ne masu muhimmanci, to amma akwai ahammu. Dukkan mun nan mun yadda na farko za mu ce littafin Allah babu kamarsa. Wannan ita ce mataki na farko. Na biyu shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ko ilimi ne, idan da za mu shagalta da Qur'ani da hadisan manzon Allah, to za mu dinga samun tacaccen ilimi, za mu dinga samun tacaccen hukunci, za mu dinga samun tacaccen shari'a. Wannan ita ce gaskiyar magana, sama da mu shagalta da wa'yansu ilmukan, duk da za a iya sa su a cikin su ma muhimmai ne, amma ga ahammu. Amma da yawa wa'yansu sukan aje ma layin hadisai, sukan aje layin, duk da kamar misali wani ɓangare ma sun fito sun ce hadisan ma ba su yadda da su ba duka, ba su yadda, sun ce Qur'anin kadai suka yadda da shi. To su ma dai akwai gyara, ya kamata da Allah su duba wannan lamari. In dai har zaka yadda da kanka akan wa'insu matsaloli, ka kafa hujja da kanka, ka ce ka gano kaza, ka gano kaza, kuma ba a Qur'ani ka gano wannan abun ba, a'a kai ka gano, to ai kuwa hadisan manzo Allah su suka fi cancanta da ka gane cewa sun fi wannan abun da ka gano din, tunda ganowan kanka ne. So dimo shagaltan ka da hadisan manzon Allah shi zai sa wato a samu ƙarancin takaitanka da wani hadisan manzon Allah. Kuma wallahi ba yadda za a yi a ce ka shagalta da hadisan manzon Allah a ce ba ka shagalta da abun da ya fi girma ba. Yawa, ai ka shagalta kamar yadda ka ce annabi ya fi dukkan halitta baki ɗaya. To ɗabbaƙa wannan abun, in an zo ɓangaren iliminka da abun da ake ganin kake shagalta da shi, sai a ga ka shagalta da sakonnin manzon Allah da zantukan manzon Allah. Wannan yana daga cikin abun da zai taimake ka ɗan uwa, saboda wannan shi yake tabbatar da son manzon Allah da kace gaskiya ne, kuma koyi da manzon Allah da kake faɗa gaskiya ne. Amma a yayin da ka ajiye hadisan annabi, baka damu da wannan ba, sai ka ɗauko wa'insu littattafai, musamman ma mutanen mu a irin waɗannan zamuna muna shagalta da wa'insu littattafai na sufanci sama da hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba kuma cewa maganganun sufai akwai wanda da gaske ne haka ne ko ya tabbata ko kaza ba. Shi yasa nace mana wato akwai abubuwa da za a ce wannan muhimmi ne, amma wannan ahammu, wannan ahammu, wannan ahammu. Mu shagalta, wato misali yau ka ɗauki Sahih Bukhari, ka ɗauki Sahih Muslim, Idan ka shagalta da waɗansu littattafai na sufanci, to lokacin fa ka bar kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka bar kuma littattafai da suka ƙunshi sakonnin manzon Allah. To a wannan lokacin kana so ka ce wani ilimi ne a gaba? Ilimin da waɗannan hadisan suka kunsa shine a gaba, ko ilimin waɗannan malaman tasawufin da ya kunsa shine a gaba? Wannan ita ce tambaya ta. So saboda haka dan Allah mu kula, don watsinmu da wani abu, watsinmu da wani abu shi zai sa mu koma kan wani abu. Kuma tare da cewa abun da muke kai din shi ma muhimmi ne, amma ga ahammu ka bari, ga ahammu ka bari. Shi yasa wasu lokutan sai mu wayi gari akwai abubuwa da yawa waɗanda muke barin su wanda bai kamata a ce wallahi mun bar su ba, saboda a bisa abun da muke aikatawa yana nufin cewa kamar mun fifita wannan abun ne akan waɗannan hadisai ko kuma me. Yanzu misali ka dawo ɓangaren koyi da manzon Allah da muke magana, ko son manzon Allah da muke magana. Koyi da annabin nan kan a ina ne ake ɗauko shi? Ba hadisan ba ne? Idan ana batun son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba a samun son manzon Allah da zantuka na akan son manzon Allah cikin hadisan annabi ne? Ba a samu ne? Ana samu. To duk maganar da ka shagalta da ita, duk maganar wani bawan Allah daga cikin bayin Allah da ka shagalta da ita, to ka sani maganar annabi tana gaba da nata, maganar annabi tana gaba da nashi, kowaye a duniyar nan. Kuma sai ka ji haka, babu wani sahabi daga cikin sahabbai da za ka yi muƙaranan maganganunsa da na manzon Allah, balle ka sauko har ƙasa kan tabi'ai da waɗanda suke tabi'u tabi'i da wanda suke har inda za ka ƙirga. So amma dukkansu kana ɗaukansu a matsayin bayin Allah ne waɗanda suka yi irin nasu ayyukan kuma suka dukufa su ma kan hala son manzon Allah. Haka zaka faɗa kan son manzon Allah da kuma koyi da manzon Allah a ɗabbake, koyi da manzon Allah a ɗabbake. Kai malamai suna tattauna wai wayanne suka fi salati wa manzon Allah. Idan kaga zaka ga wasu da yawa suna kawo waɗanda suke karantar da hadisan manzon Allah sun fi salati wa manzon Allah. Me dalilin da yasa suka faɗi haka? Karantar da hadisi zaka zo ka ce qala rasulullahi, za a yi salati wa manzon Allah a wajen, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ko ba haka ba ne? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na duk lokacin da ka karanta hadisi kai salatin manzon Allah, kai salatin manzon Allah. So saboda haka da Allah mu kula yawa. Shi yasa ilimi na farko Alqur'ani, ilimi na biyu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sai suke bijiro da irin su fikihu, sai su biyo irin kaza kaza su biyo. To da Allah idan muka ɗauki duka waɗannan, zaka ga in ka koma ɓangaren fikihu ma kusan shi ma sai ka ga ana ɗan watsi da shi haka, ba a damu da shi ba, kuma cikinsa ne ake koyin abin da ya shafi ibadat ɗin ma da yawa. Amma shi ɗin ma sai ka ga duk ba ta shi ake ba, ba ta shi ake ba. Ta ɓangaren iddi'ai da muke na Ahlus sunna, mun shagalta da yawa, ba ina nufin duka ba, mun shagalta matsayin a cikin musu da yan uwa waɗanda suka saba da mu. Mu kuma ɓangaren tasawufu sai ake shagalta da wani abu na abin da ya shafi maganganu na sufanci ko sufaye, a yayin da wasu maganganun ba ma fahimtan su ake ba, sai muka ajiye kuma abubuwan da ya kamata mu fi shagalta da su. Duk lokacin ina maimaita mana wannan, in ka shagalta da maganganun malamai da yawa akan zantukan da yake gudana tsakaninsu, to lalle kuwa za ka bar sakonnin manzon Allah da yawa a ƙasa. Shagaltan ka da wani abu shi zai sa ka bar wani abu. Saboda haka dan Allah mu gyara waɗannan matsaloli, mu gyara. Akwai matsaloli, akwai gyararraki da yawa tattare da mu. Dukkan mu ƴan adam ne, kuma dukkan mu masu kurakurai ne, kuma dukkan mu akwai inda za mu yi daidai, akwai inda ba za mu yi daidai ba. A inda ba mu yi daidai din ba mu nemi yafiyan Allah. Yawa, amma babu wani ɓangare da mutum zai je ya ce zai tsarkake kansa, ko zai ce a shi ne kaɗai mai yin daidai, ko shi wancan ne kaɗai wanda baya yin daidai. Wannan kan ba gaskiya ba ne. Ko mutum ya faɗa iddi'ai ne kawai, iddi'ai ne kawai, iddi'ai ne kawai. Saboda haka da Allah mu kula, addinin musulunci ba wasa ba ne. Addinin musulunci ba wasa ba ne. Yawa, addinin musulunci kamar yadda kai imani babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Da zaran kai da shi kake shigowa musulunci, da shi kake shigowa musulunci. Don haka dole ka fifita saƙonninsu, su ne farko kake ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko Tuni kuma Allah dama ya ce mana alastu bi rabbikum, muka ce haka ne. Da aka zo sai aka ce wani ana so ya shigo musuluncin wanda idan yayi sallah a karɓa, in yayi azumin sa a karɓa, in yayi aikin haji a karɓa, sai aka ce zai shigo da la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ko Muhammadun rasulullah. Sai da ka ce Allah sai ka ce to ai Allah dama shine mai halitta. Ana ka zuwa kan halitta sai ka ce annabi Muhammadu shine gaba. Shine gaba. Kuma duk wasu daga cikin waɗanda suka gabata, duk wani wanda zaka kawo misali da shi kowaye a duniyan nan, in dai zaka jingina shi wato zuwa ga manzan Allah, dole ka ce to yayi koyi da manzan Allah ko kuma ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da manzan Allah ko kuma ya so manzan Allah. To kai ma haƙƙi ne akan ka kai koyi da manzan Allah, ka so manzan Allah. Kuma in wani bawan Allah ne zaka kawo daga cikin masu koyi da manzan Allah ko son manzan Allah, to dole ka ji wa shi ɗin ya so, sannan wa shi ɗin ya yi koyi da shi. Ya kamata ka fahimci maganar da nake faɗa sosai ɗan uwa. Wa ya yi koyi da shi, sannan waye ya so? Ya so manzan Allah, ya yi koyi da manzan Allah. To kai an sauke maka koyi da manzan Allah, an sauke maka son manzan Allah? Oh, shi ne kaɗai ake so wato ya yi koyi da annabin ko kuma ya so annabin? A kai ma za ka yi koyi da annabin kuma za ka so manzan Allah. Duka waɗannan abubuwa suna nan a kanka, suna nan a kanka ɗan uwa. Saboda haka yana da kyau gaskiya mu mai da hankalinmu. Addinin musulunci ba wasa ba ne, addinin musulunci ba wasa ba ne, addinin musulunci ba wasa ba ne. Waɗannan su ne zantukan da nake so in isar a daidai wannan lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ka gafarta mana. Allahumma arinal haqqa, ya Allah, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya, sannan ka azurta mu da binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya, ka azurta mu da kauce mata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban shahararren malamin addinin musulunci wato a Sheikh Ahmad Imam kenan, a yayin da ya yi fashin baƙi game da ita maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari da ya yi a kan Salatul Fati nan da Salatul Ibrahimiyya, da kuma raddin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi masa akan wannan magana da ya yi game da ƙadiyyar nan ta Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi a kwanakin baya. An ji yacca a Sheikh Ahmad Imam ya tsage gaskiya, ya bayyana magana ta gaskiya abin da yake gani akan wannan lamari, da ya yi bayani sosai, ya kawo maganganu sosai da ruwan hujjoji akan wannan magana. To ‘yan uwa, sai a tsaya da Allah a natsu, kowa ya yi tunani sosai, shin waye yake akan gaskiya, waye yake da gaskiya akan wannan magana? Raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wa shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya kamata ya irin wannan raddin ko yaya? ‘Yan uwa, sai muna jiran amsoshinku a comment. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.